Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar Tauraruwa TV Shakallo, inda muka karɓi bakuncin ɗaya daga cikin 'yan siyasar da muke da su a faɗin Najeriya, wato Honorable Nuhu Isa Gawuna, hadimi na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Honorable, masu kallo da sauraro za su so su ji suna da kuma matsayin da ake riƙe da shi a wannan lokaci da wanda kuma aka taɓa riƙewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sunana Nuhu Isa Gawuna, ni ne SSA Public Mobilization na mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Wannan shi ne.
Honorable Nuhu Isa Gawuna, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya kuma babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kan harkokin da suka shafi jama'a kai tsaye. Honorable, an yi gwagwarmaya kala daban-daban a cikin tsari na siyasa, musamman tun da an yi takarar majalisar tarayya, kuma sa'an nan yanzu aka tsinci kai a mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano. Na tabbata an yi gwagwarmaya tun daga tushe har aka kawo wannan mataki. Na san masu kallo za su so su ji irin tushen da aka ɗauko na gwagwarmayar da aka yi har aka kawo yau da muke wannan magana tare da kai.
To alhamdulillah. Na farko dai, asalin wannan gwagwarmaya da na fara yi na tsinci kaina a yanayin da nake ciki yanzu shine ita wannan gwagwarmaya ta siyasa na fara yin ta a makaranta a Abubakar Tafawa Balewa University da ke Bauchi. A can ne kuma a wancan lokacin mun tsinci kanmu a yanayi irin na siyasa. So na tsaya takara ta NAKSS a lokacin. So na tsaya takarar mataimakin a wannan ƙungiya, kuma Allah ya bani nasara a lokacin da na nemi wannan kujera. Sannan kuma bayan na gama na nemi shugaban wannan ƙungiya gaba ɗaya, wanda Allah cikin ikonsa ba mai nasara ba. So wannan shi motivating ɗina bayan na kammala karatu, ina ma cikin makaranta.
Kenan dai tun lokacin kana makaranta dama kana da sha'awa na shiga siyasa.
Ina
Tunda an yi siyasa tun a cikin makaranta.
Yauwa, tun a cikin ma kafin ma na gama akwai wani bill da ya fito, Not Too Young to Run bill. Dan a wannan lokacin shekara ta 25. So tun kafin ma a signing bill ɗin into law na fara consultation da abokanan arziki da iyaye da waɗanda muke tare da su cewa duk wanda ya kai shekara 25 zai iya yin takarar majalisar jiha ko tarayya. So sai muka ce to shikenan, tunda wannan damar ta zo mana mu matasa, me zai hana mu shiga mu fara wannan gwagwarmayar? Kuma Allah cikin hikimarsa muka shiga takara, muka shiga zaɓe. A lokacin akwai APC da PDP, ko mun ɗauko jam'iyya mai rago, shi sa ake cewa Nuhu mai rago wani lokacin.
Ok, a lokacin ba ka shiga jam'iyyar APC ba ko PDP?
Ban shiga ba APC.
Ka ɗauko sabuwar jam'iyya ne.
Ɗauko kuma Allah cikin ikonsa na zo na uku ne, don mazaɓar mu ma ni na kawo ta a lokacin. Kuma a duka gaba ɗaya karamar hukuma ni ne na zo na uku da wajen ƙuri'a ko 8,000 ne ko na abin da ya
A lokacin dai wannan jam'iyya mai rago, rago ya yi karo da jam'iyyu.
yayi sosai Sosai da sosai nake gaya maka.
Kuma ya kusa ya kai bantansa.
Abin da ya ba matsala, agent ne suka ba matsala. So ba mu da ƙarfin da za mu iya sponsoring agent yadda ya kamata A lokacin.
lokacin.
So mun ɗan yi learning a lot of lesson a lokacin yadda ya kamata, wanda wannan kaɗan a haka muka tsinci kan muka fara dai. Daga ƙarshe bayan mun gama zaɓen shugaban ƙasa da na reps ɗin da kwana rana ɗaya ake. So kafin satin ya juya sai muka tsinci kanmu a tsari na Kwankwasiya. So daga nan ne muka zo muka dafa a zaɓen gwamna, aka ci zaɓe, aka tafi inconclusive. Daga ƙarshe federal government ta yi abin da ta yi ta wannan, kuma muka ƙara strategizing harkar.
Aka ƙara shiga cikinta sosai.
Sosai, aka samu alaƙa da manyan cikinta musamman.
To kaga za mu iya cewa kenan ɗan siyasa ne kai tun daga tushe.
Tun daga tushe,
Ka fara ta tun daga makaranta har kuma ka tsinci kanka a yau a irin wannan matsayi da kake kai na mataimaki na musamman ga mai girma gwamna. To na san kuma an ga nasarori, sannan kuma an ga akasin nasarori. Domin duk tafiya ana iya samun ƙalubale a cikinta. To za ka iya bayyana mana irin nasarorin da aka samu a cikin wannan tsari na tafiyar siyasa zuwa yau?
Na'am, nasarar da muka samu a ita ce a wannan lokacin abin da ya fara birge na ji daɗi shine lokacin da zan koma tsarin Kwankwasiya, Wanda ya karɓe ni a lokacin shine jagoranta na duk duniya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. So sai nake tunani a lokacin, nake cewa wai shin wannan Kwankwason da muka sani ne wanda ya ɗauki, domin shi ya ɗauki nauyina na tafi Abubakar Tafawa Balewa University Na je na yi karatu.
a lokacin Kai karatu.
Kuma bayan na dawo na ce gashi bawan Allah na ya zo ya ɗauki nauyina na yi karatu, kuma yau gashi kuma ya karɓe ni a siyasa, na zama ina siyasa a ƙarƙashin jagorancin shi.
Gashi ya karɓe ni a siyasance. A ƙasan shi.
So da na abin na ji daɗi sosai, ya karɓe ni hannu bibbiyu, ya saka min jar hula. Wannan abin ina saka shi a cikin Babban nasara.
babban nasara.
Na ce mutum irin wannan, tsohon gwamna, tsohon defense minister, shine mutum na farko a manyan ƙasar da na fara haɗuwa da shi Siyasance kai tsaye gaskiya.
Mu'amala da shi kai tsaye.
So na ji daɗin wannan nasarar. So kalubalen da na fuskanta shine bayan ya karɓe ni, dan a lokacin shekara ta 25, sai wani furici ya ce na zo na jagoranci wasu al'umma. So a nan lokacin su kuma al'umman nan su ga ai na yi ƙarancin shekaru da zan riga ba su umarni So na samu challenge sosai da sosai gurin coordinating.
Kayi yaron da za ka ba su umarni. Musamman kuma suna ganin kamar sabon ɗan siyasa ne kuma yaro a cikin harkar.
Da wannan ma eh, to Wannan abin ya ɗan ban ƙalubale sosai da sosai. Sannan kuma a lokacin akwai financial crisis, ka san matashi babu wannan, su zaka ringa jin damuwa, kana so ka ga manyan 'yan siyasa sun yi abu, kai ba za ka iya lokacin.
Ba za ka iya ba. Musamman in kana da zuciya mai kyau ta kishin al'ummar da kake tare da su.
Musamman yauwa, za ka ga abin da ya kamata ka yi amma ba za ka iya yi din ba. So wannan abin shi ma yana ɗaya daga cikin kalubalen da muka fuskanta.
To, Honorable, na ji daɗi da ka taɓo maganar jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine shugaban ɗariƙar Kwankwasiya a arewaci a Najeriya baki ɗaya. To dama za mu taɓa alli akan abin da ya shafi kai tsaye shi mai girma gwamna, wata dambaruwa da aka ɗauki aƙalla sati 2 zuwa yau ana yi akan cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, zai koma jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya. So kuma sai ake ganin akwai saɓani mai girma tsakaninsa da shi jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na Najeriya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Me za ka iya cewa dangane da wannan saɓani da ake tunani da kuma ita kanta komawa cikin jam'iyyar APC?
Ok, ai ni maganar saɓanin da ka ce ma ni ban ma san da saɓani tsakanin sanata.
Eh, mu ma haka muke gani a social media kamar yadda kuke gani kuma ake bayyanawa cewa akwai saɓani a tsakani.
Musa Kwankwaso da mai girma gwamna, eh. To ka gani ban ma san ma magana ba, ina jin ma yanzu na fara jin ta. So
Kuma gashi maganar daga bakin 'yan siyasa take ta fitowa.
daga bakin siyasa take fitowa. Mai biyu wasu 'yan siyasa ne wanda suke ƙoƙarin su tada kura, amma bana tunanin da yadda na san mai girma gwamna zai samu saɓani da
To honorable, batu kuma na shiga jam'iyyar APC fa?
Eh, batu na shiga jam'iyyar APC magana ce ta zaka dinga jin ta haka dai a sama a sama, ana cewa gwamna zai shiga APC, APC suna zawarcin gwamna.
Kenan in na fahimta kana so ka gamsar da masu kallo cewa babu magana shiga jam'iyyar APC.
A'a, ba zan ce babu ba kai tsaye. Magana dai ta official magana dai babu ita, amma dai magana dai a faɗa a ce kaza a ce kaza tana dai tana ta yawo a gari dai ana, amma dai komai dai lokaci zai zo.
Akwai ta. To kai kana da, honorable, kana da sha'awar shiga jam'iyyar APC?
Jam'iyyar APC, a'a, ai kowane ɗan Najeriya ba za ka isa kai tsaya takara ba sai kana da jam'iyya, ko ba haka ba ne ba?
Wannan dole ne.
So kuma lokaci zai yi da ni ina bin mai girma gwamna ne. Duk inda ya sa kafarsa a nan na sa kafata. Yau idan mai girma gwamna ya ce a NNPP zai zauna, zan bi sa mu zauna a NNPP.
Amma honorable,
Idan ya ce APC zai tafi,
honorable, daga cikin babban kalubalen da ka faɗa, ko in ce babban nasarar da ka faɗa, shine madugun ɗariƙar Kwankwasiya shine ya sa maka jattagiya, wacce ita ce alamar ɗan Kwankwasiya. To kuma kai tsaye idan shi madugun ana ta kiraye-kiraye dama ya biyo Injiniya Abba Kabir Yusuf su shiga jam'iyyar APC. Idan aka zo gabar da madugun ya ce ba zai shiga jam'iyyar APC ba, gwamna zai shiga jam'iyyar APC. Kai a wani ɓangare kake?
Ni duk inda gwamna ya sa kafar shi ina tare da Ina tare da gwamna duk inda ya ji, ko tsira ko halaka.
Ina fahimce kana tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ana tare, ko mutuwa ko rayuwa, ana tare da mai girma gwamna.
Ina tare da gwamna. Ko yaya ne mai girma Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf.
To kuma daga su ɓangaren 'yan jam'iyyar APC suna ganin cewa idan kuka shigo jam'iyyar ta APC, to sai fa yanda suka yi da ku, sai yanda suka dama suka sha za su ba ku.
Eh, ai wannan zance ne wanda kowa ya san yadda wannan jam'iyyar take da tsari. Duk gwamnan da ya shigo shi ne yake jagorantar jam'iyyar su.
To kana
Ba ka rasa zafin wannan ne.
Kana ganin kenan za ku iya fahimtar juna da su akan abin da ya shafi zama Gwamna ya zama shine jagora, tunda su ma suna da nasu jagoran, wato tsohon gwamnan jihar Kano Dr.
Damuwa ce ta saka su
Abdullahi Umar Ganduje. Kana ganin za a samu maslahar da za su yadda su bi jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf?
Ai da yawan APC yanzu masu wannan maganganun suna murna da shigowar gwamna. Da yawan su zaka ji suna rubutu, alhamdulillah, Allah ya kawo lokacin da za a wato jam'iyyar za ta samu a haɗa kai ga baki ɗaya, domin in ka kula kafin wannan ake magana,
To honorable, duba da lokaci a gaban nan, bari dan dakatar da kai kaɗan domin za mu je sashen mu na karɓar tallace-tallace. Kafin nan kuma sai mu dawo lokacin ka sha ruwa ka huta.
To masha Allah, to alhamdulillah.
Hakika wannan haka yake, kowa ya ji tambari ya san sarki ne. Hakan ta ba wa Tauraruwa Talabijin, 'yar sarki wacce ta kera sa'a a ɓangaren shirye-shiryen talabijin na wannan zamani. Wannan ta sa Tauraruwa Talabijin take alfaharin sanar da ma'abota kallanta da sauraron ƙayatattun shirye-shiryenta cewa ta zo da sabon salo. 'Yan kasuwa masu kantina da shaguna da masu kasa hajar su a kan tebura, hukumomin gwamnati tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin ƙananan hukumomi, manya-manyan kamfanonuka da masana'antu da kuma ƙanana, bankuna da kamfanoni masu zuba jari a guraren kasuwanci na zamani, ƙungiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje, wato NGOs da CBOs, jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda, har da masu fararen kaya, manoma da dai masu sana'o'in hannu, kai har ma da yara 'yan dagwai-dagwai manyan gobe, domin kuwa mun tanadar musu da children's cartoon saboda tarbiyyantar da su. Albishir ɗin da muke wa ma'abota hulɗa da mu shine Tauraruwa Television, ko kuma in ce Tauraruwa TV, likafar ta ci gaba zuwa gurbin satellite da ake kira da Canal Plus da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, mallakin ƙasashen waje Turai. Wannan tagomashi da Tauraruwa Talabishin ta kawo wa abokan hulɗa dama ce a gare su domin tallata hajarsu da sana'o'i har ma da ra'ayoyinsu, musamman 'yan siyasa, akan alƙawurkan da suka cika a wannan zango na 2023 zuwa 2027. Ga rayayye sakonnin abokan hulɗar mu zai kai a ko'ina a faɗin duniya ta wannan kafa ta Canal Plus, musamman ƙasar Hausa, wato Chadi, Niger, Cameroon, Burkina Faso, Benin da kuma Ghana, da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma da ta Arewa da kuma ta Gabas, da kuma sauran ƙasashen Larabawa kamar su Saudi Arabia, Dubai, kai har da gabas mai nisa irin su India, kai da manya-manyan garuruwan ƙasar Sin, wato China, kamar su Beijing, Shanghai da kuma Dingon. A ƙasashen Turai kuwa a yau ba sai gobe ba. Tauraruwa Talabishin babu gidan da bata leƙawa. Wannan babbar dama ce ga 'yan kasuwa don tallata kayayyakinsu a idon duniya. Ku tuna da cewa mai talla shi ke da riba. Saƙonmu gare ku cewa Tauraruwa Talabishin ta ciri tuta ga Canal Plus domin kallon shirye-shirye na faɗakarwa da ilmantarwa, nusantarwa da kuma nishaɗantarwa a cikin hikima da walwala. Kullum kada ku manta da cewa Tauraruwa Talabishin, ko kuma in ce Tauraruwa TV, ita ce shakallo a koda yaushe.
Barkanmu da dawowa a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci daga nan tashar Tauraruwa TV Shakallo, inda muke tare da bakonmu na musamman, wato Honorable Nuhu Isa Gawuna, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma babban mataimaki na musamman ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, akan harkokin jama'a kai tsaye. Honorable, muna taɓa alli ne akan abin da ya shafi shigowar mai girma gwamna jam'iyyar APC, wanda wasu daga cikin al'ummar gari suna ganin cewa idan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya baro madugun ɗariƙar Kwankwasiya a cikin jam'iyyarsa, shi ya dawo jam'iyyar APC, kamar suna ganin ya yi wa shi madugun ɗariƙar Kwankwasiyar butulci, kuma hakan suke ganin cewa ba lalle bantansa ya kai masa ba a zaɓen 2027.
So kaga wannan maganar da kai, har yanzu mai girma gwamna, ai zuciya ita ce mutum. Kuma mai girma gwamna har yanzu bai sauka daga tsarin da shi Madugu ya ɗora sa a kai ba. Tsarin da Madugu ya ɗora sa a kai tsari ne na auren zawarawa, tsari ne na kai mutane ɗalibai ƙasashen waje, tsari ne na infrastructure, a gina gari, a duk waɗannan abubuwan da na lissafo maka. Gwamna ya auren zawarawa, gwamna ya kai ɗalibai ƙasashen waje, tituna gashi nan yanzu a nan cikin gari muke. Tunda na fito daga Gawuna Brigade zuwa Farm Center nan, tunda na taho gabaki ɗaya sabon titi na hau, ban hau tsohuwar kwalta ba. Hakan zai nuna maka cewa mai girma gwamna a tsaye yake yana aiki yadda ya kamata.
Kenan cikin garin Kano babu ƙorafi?
Cikin garin Kano babu ƙorafi.
Ƙauyuka da ƙorafi kenan?
Ƙauyuka ma ga baki ɗaya in ka je ga 5 kilometers ma ana ta ƙarasawa. Sannan noman rani yanzu haka daga Ministry for Agriculture nake. Ana nan ana ta shirye-shirye akan yadda za a inganta noman rani a ƙauyuka.
Wato ina fahimce ka, kana ganin irin ayyukan Alkhairi da mai girma gwamnan jihar Kano yake zuba wa jihar Kano shine amsar zaɓen shekarar 2027.
Shi ne ansa, Kuma alama ce ta cewa ba butulce wa jagora ya ba, saboda duk wani aikin alkhairi jagora mai Kwankwasiyan ai shine a zo a saita gari, a saita al'umma. To shi mai girma gwamna yake, don haka bai sauka shoulder ba har yanzu. Kuma duk maganar da nake na iya ga magana ce wadda take ta yawo a gari. cewa Babu Duk yanzu magana ce take ta yawo a gari.
Babu ita officially da aka sanar. Kuma da akwai ta officially din, zamu ji daga bakinka, domin hadimi ne na mai girma gwamna kai tsaye.
Sosai, da akwai rikici tsakanin oga da gwamna, zan bayyana shi,
Za ka bayyana mana insha Allah. Na san masu kallo kuma da akwai din za su so su ma su ji. Amma tunda babu, dole za su haƙura su jira lokacin da za a ji in ma akwai.
Sosai da sosai. Yawwa, in ma akwai ko babu. Kuma yana tabbatar maka da cewa ba za a samu wata matsala tsakanin jagora.
To honorable, a matsayinka na matashin ɗan siyasa wanda kuma yanzu ka ƙara samun kusanci da gwamnati kai tsaye, nan gaba kana da sha'awar ƙara tsayawa takara tun da ka taɓa yi a baya?
Na'am, ai ita takara daman koya mutum ya yi ta so ɗaya, so zai so ya ƙara tsaya, sai dai in mutum ya tsinci kanshi a yanayi, musamman tunda mun tsinci kanmu a yanayi na Kwankwasiya, ka san umarni ce. So dole ko kana so, in aka ba da umarni in bai faɗo kanka ba, to dole kai haƙuri, wata ran zai faɗo kanka. So akan wannan tsarin muke.
To honorable, ofishin da kake kai tsaye na al'umma ne da kai da mai girma gwamna.
Na'am.
Ma'ana a dinga jiyo koken al'umma ana miƙa shi ga mai girma gwamna.
Na'am.
A wannan ofishi naka, wace irin rawa ka taka wajen kai koken al'ummar jihar Kano kai tsaye zuwa ga mai girma gwamna? Na san an samu wasu nasarori da kai tsaye sun yi alaka da gwamna da kai.
Na'am, ai yanzu nan ma da muke da kafin shigo cikin studio ɗin nan, kana magana haka ji na ce kai shiru. Ina magana da gwamna ne akan wani yaro da zai taimakawa, irin ya kawo bukatunsa. Shine yake gwamna tuni mun yi magana da gwamna lokacin baya gari. So gwamna yake cewa yanzu in na gama wajen ƙarfe 4 in je za a yi program a Government House. So mu ƙoƙari duk a cikin ƙoƙarin office nan na ya kai koken al'umma gurin gwamna ya magance musu. So duk masu bibiya ta Facebook za su ga muna ɗaukan al'umma, mu ɗauke su mu kai su gurin gwamna ya taimake su ko kuma ya magance musu, walau community walau individual. So gaskiya office ɗin nan na mobilization ne, za mu yi mobilization a ɓangaren siyasa da wayar da kan al'umma da abin da ya kama da haka.
Kai tsaye dai ofishinka yana da alaka ta kai tsaye da mai girma gwamna kamar yadda ka bayyana, kuma koken al'umma da dama yana iya zuwa hannunka sannan ka isar da shi ga mai girma gwamna kai tsaye.
Tunda ka san mutum ne mai saurare, yana da saurare, wato ba sai kana da mukami ba ma, ko common individual ya samu yana iya sauraron mutane kai tsaye.
Yana iya sauraron mutane.
Sai dai ya ce je ka samu wani.
Kuma kuna ganin kamar in ya saurara din yana faɗa ya cika.
Ai yanzu in ya saurare ka a matsayinka na wanda baka da alaka da shi, zai ce je ka nemi wane. In ya sha min haka, sai ka ga kawai mutum ya kira ni, gwamna ne ce in neme ka, ga abin da ya faru kaza da kaza, rashin lafiya ne ko kuma a'a wani abin ne da harkar ilimi ce ko kuma harka ce wadda ta ƙunshi ci gaban ɗan adam. To ni kuma in na ji sai na nemi gwamna, wala Allah rubutawa za a yi ko kuma wala Allah kai tsaye zai taimake shi, to ya danganta. So gwamna gaskiya muna gode masa da
To honorable, idan na koma ɓangaren 'yan jam'iyyar ku wanda ake tare da su a cikin jam'iyyar NNPP, akwai dumban matasa 'yan gwagwarmaya da suke tare da mai girma gwamna kai tsaye, wanda na san da yawa idan aka ce a yi kira gare su, wani irin kira za ka yi akan duk 'ya'yan jam'iyya, musamman wanda suke tare da mai girma gwamna a wannan tsari da ake kai?
Ok, to a wannan tsarin da muke kai na NPP, kawai ni ma zan yi kira ga matasan mu su gwada roƙon mana jagora a yanayin da ake ciki. Dan Allah dan Annabi, da mai girma jagora da mai girma gwamna su ɗauke mu su tattara mu su kai mu APC.
Ok, kai ma kana ƙara kiran ga jagora ya ɗauke ku ya ƙara kai ku cikin jam'iyyar APC.
Saboda a ci gaba da samun ci gaba da abubuwan.
To su kuma al'ummar gari masu zaɓe a jihar Kano da masu kallon mu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya, wane saƙo za ka tura musu?
Saƙon da zan tura musu shine a su daina kallon wace jam'iyya mutum ya shiga. Su kalli wannan mutumin wane ne, musamman idan an taɓa bashi dama. Idan suka kalli wannan sai su yanke hukunci. Ba wai su dinga kallon jam'iyya kai tsaye ba. Yanzu an wuce lokacin da za a dinga kallon jam'iyya. A'a, wannan mutumin wane ne? Shin idan muka rasa wane, ina mu kuma mu take?
Wato dai kiran shine al'umma kar su ringa la'akari da jam'iyyar da ɗan takara ya fito, su dinga la'akari da wane ne shi.
Yawwa, su kalli wane ne shi. Wane ne ɗan
Idan a baya kuma ya taɓa samun dama, me yayi a cibin a lokacin za a masa hukunci da cewa wace jam'iyya ya kamata a zaɓa. In na fahimce ka, wannan kusan shine kiran.
Wannan shine saƙona da zan kira al'umma kuma su je su yanki katin zaɓen su, domin da shi ne weapon da za su zaɓi duk abin da suke da buƙata.
To ka san ita tashar Tauraruwa tasha ce ta duk duniya, ana kallon wannan program ɗin kai tsaye da muke gabatarwa, kuma al'umma daga ko'ina Musamman tun da ka ce kana da alaƙa da gwamna kai tsaye, wasu daga ƙauyuka ko daga birane za su yi tunanin cewa bari su tuntuɓa su ji ya za a yi, suna da wasu matsaloli a warware. A shirye kake irin wannan saƙon idan an kawo shi Tauraruwa kai tsaye ka karɓe shi daga hannun tashar mu?
A shirye nake.
To, wani kira za ka yi ga al'umma masu kallon tashar Tauraruwa?
Masu kallon tashar Tauraruwa, a kira da al'umma da suke engage, ni ma ina ciki ai.
Kana ciki dumu dumu.
Ciki dumu dumu, ni ma ina kallo.
Ƙwarai kuwa.
Kullum sai na kalli Tauraruwa TV.
Alhamdulillah, muna godiya.
Ina kiran su da su ci gaba da kallon Tauraruwa TV kuma sha kallo.
Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Siyasa Rigar 'Yanci na wannan lokaci, wanda muka karɓi bakuncin Honorable Nuhu Isa Gawuna, babban mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kan harkokin jama'a. Sa'an nan tsohon ɗan takarar shugabancin majalisar ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyar da ta gabata a baya. A wannan gabar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.